Cire tallafin nan da aka yi, gaskiya mutane suna cikin matsanancin shan wahalar mai. Sannan muna shan wahala, ni yanzu muna tuka keke ne, keke napep. Muna shan wahala akan haka. Sannan muna shan wahala wajen sayan man. Idan muka yi sayan man ma mun sha wahala muke sayan shi. Sannan kuma da yadda muke sayan shi ya ninninka ninkin ninki.
Abun ma mu ya ba mu mamaki, muna tunanin abun da muke masifa ma ta zo ta ƙara fiye da tunaninmu. Saboda mu gaskiya mu abun da za mu ce, wannan gwamnati da ta shiga, sabuwar gwamnati, mu ba za mu kwalabta, saboda mu gaskiya tsakanin da abun da za mutum a rayuwa ya yi nisan hankali.
Amma ba mu sani ba zuwa gaba ko Allah ya sa abin zama alkhairi. To magana gaskiya, gwamnati dama tun tana kamfen ta yi magana cire tallafin man fetur a ƙasar nan, kuma gashi ta aiwatar, kuma gashi abin muna jin zafi. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa abin ya zama alkhairi zuwa gaba.
Ra'ayina akan ɗage wannan tallafin mai da aka yi, to gaskiya mu dai mu talakawan Najeriya ba ma maraba da shi. Abin da yasa ba ma maraba da shi, saboda gidajen mai ba su wadace mu na gwamnati a ƙasa ba. Idan da ce gidajen mai an mana gidajen mai na gwamnati wanda za mu je mu sha a farashin gwamnati mai sauƙi, to shine za mu ce muna maraba da shi.
Ga yanzu ƙananan ƙaramin sana'a da muke yi, ga mu yan keke nan muna yi, yanzu mai 1,000, in ka sha mai 1,000 bai kai reserve mana tank da za ka yi aiki ba. Kai da ba ka keken ka ba za ka sha mai ka yi aiki, mai keke ka ba shi kuɗin shi, kai me za ka ci?
Cire tallafin mai kusan a ce a zan biya 'yan Najeriya haƙuri a bisa abubuwan da muke fuskanta ɗaya bayan ɗaya da muka shashi baya, ya shafi corona, COVID-19 da shauran makamantan haka. So mu 'yan Najeriya mun saba dama da irin wannan wahalhalu. Fatan mu dai in wannan abu alkhairi ne game da mu 'yan Najeriya, Allah ka ba mu dama da iko cin jarabawa haka. In ba alkhairi ba ne, Allah Ubangiji ya wargaza wannan abu.
Wajen ₦100 a yanzu ka ce 150 ba za shiga ba, sai dai ana mata ka da ka ba. Mu da har ga Allah shugabanni a wani adalci.
Ni ra'ayina akan cire tallafin mai bai wuce kawai za a samu cikin wani irin hali na al'umma da talakawa, kuma su wannan su za a yi mawa, saboda talaka shi yanzu yana nema ne ya samu ya ciyar da iyalin shi.
Gaskiya dai mu talakokin Najeriya ba mu ji daɗin wannan abun ba ya faru, saboda in wannan abun da mai ya yi tsada, ko komai ma zai tsada a Najeriya, abinci ma zai kara kuɗi.
Eh, akwai yiwuwan hakan, saboda kaga ƙarin da aka yi duka ba wuce awa 1 zuwa awa 2 ba za ka shiga gidan mai ka sha mai, ba wani layi, ba wani go-slow, ba wani ɓata lokaci.